والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Laraba 14 ga watan Zulhijja a ƙarshe ƙarshen wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 31 ga watan uku shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shine darasi da za mu tashi na 41 ko da biyu, na 42 kenan. Jiya idan ba a manta ba mun fara Kitabul Janaiz. Kitabul Janaiz, hadisin ƙarshe da muka tsaya a kansa hadisin Aisha wanda ke ɗauke da saƙon cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an yi masa likkafani cikin tufafi guda uku farare kuma saholiya, sannan kuma an yi su ne da auduga ba tare da riga ko rawani ba. Wannan shi ne abin da muka tsaya. Yau za mu tashi hadisin Abdullahi dan Umar. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: لما توفي عبد الله بن أبي جاء ابنه إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: أعطني قميصك أكفنه فيه، فأعطاه إياه. An karbo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda a gare shi. Abdullahi dan Umar yake cewa lamma tuwfiya Abdullahi ibn Ubay, yayin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya mutu, ja ibnuhu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ɗansa ya zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Fa kala, ya ce da shi: a'tini qamisaka ukaffinhu, ina son ka bani rigarka ya annabin Allah, ukaffinhu, domin in yi masa likkafani da shi. Wato ya roki alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi Abdullahi bin Ubay bin Salul kowa ya san munafiki ne, kuma shine ma shugaban munafikan Madina gaba ɗaya. Kuma kowa ya san shine mutumin da ya jagoranci batancin da aka yi ma Aisha da kazafi da aka yi mata cewa ta yi zina, har Allah ya saukar da wani adadi na ayoyi cikin suratul Nur ya barrantar da ita, ya warkar da ita. Kuma a cikin ayoyin aka nuna ko da an yafewa sauran da suka tofa albarkacin bakin su cikin wannan al'amari, shi kan ba za a yafe masa ba. Innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. الذي تولى كبره شيء عبد الله بن أبي بن سلول, وأن الله له عذاب عظيم. Tare da haka ɗansa kuma sahabi ne, ɗansa shi ma sunansa Abdullahi. To sai ɗansa ya roƙa masa alfarma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah ya bayar da rigarsa dan ayi wa mahaifinsa likafani ne, ko bayar da haka manzon Allah ya zo ya yi masa sallah, ko ma ya nema masa ya yi masa istighfari, ya roƙa masa gafara. Manzon Allah duk ya ansa gaba ɗaya, ya bayar da rigarsa aka yi masa likafani. Yadda ruwaya ta nuna cikin Bukhari, manzon Allah ya yi jinkirin zuwa lokacin da aka zo jana'izar wannan mutum, har an sa shi cikin kabari ba tare da likafanin da rigar manzon Allah ba. Manzon Allah ya ce ku fito da shi, aka fito da shi ya sa masa rigarsa, sannan kuma ya masa istighfari, ya yi masa sallah. Da ƙarshe kuma Allah ya ce to daga yau kar ka saki, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala takum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Daga yau kar ka sake yin sallah kan tsaya daga cikin munafikai, kar ka sake tsayawa akan kabarinsa wai dan ka roƙa masa gafara, saboda sun kafircewa Allah da manzansa, sun mutu suna kafirai, dan haka ba sai kai musu istighfari ba. Kafin wannan aka ce da shi istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Ko kai musu istighfari ko kar kai musu duk ɗaya, inda za ka yi musu istighfari so 70 to Allah ba zai taɓa musu gafara ba. Ina fata mun fahimta, Allah ba zai taɓa musu gafara ba. To kaga menene amfanuwa da zai yi da rigar manzon Allah? Ba wani abin da zai amfani da shi, tunda ji annabi ko ya istighfari ko ba za a ansa ba. To menene hikimar manzon Allah ya ansa buƙatar Abdullahi? Shine malamai ke cewa tun da ɗansa sahabi ne, manzon Allah ya yi wannan ne dan ya datsa da ran ɗan, ba dan ya san rigar za ta yi wa uban amfani ba. Dan ya datsa da ran wa ɗansa, ba dan rigar za ta yi wa uban amfani ba. To amma dai ƙarƙashin hadisin abin da ake iya ɗauka na hukuncin fiqh shine a ce ana iya wa mutum da kafani da ne da riga, wanda akan haka Imam Bukhari yayi babi cewa idan ba a samu komai ba sai malum malum babban riga A iya likafani da ko ba za a yi ba? Za a yi. Tun daga shi ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato a'tini qamisaka ukaffinhu, fa sai Annabi ya bashi, bai ce ba likafani da riga ba kyau. A ce wannan na nuna ana iya likafani da riga. Sai dai wata siffa ce ta fi dacewa game da likafani, shine irin likafanin da aka wa manzon Allah. Shine tufafi guda uku kamar yadda muka ambata, ƙarami da tsakatsakiya da babba. A linke shi da ƙaramin, sannan mai bi masa, sannan ko babban daga ƙarshe. Bidu da kamisin wala imamatin, wannan shine yafi cancanta. Amma in hali ya kama sai zani ɗaya ko riga ɗaya, sai wa mutum da kafani da shi. Ina fata an fahimta. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: البسوا من ثيابكم البياض فإنها من خير ثيابكم وكفنوا فيها موتاكم. رواه الخمسة إلا النسائي وصححه الترمذي. وأنا حديث لك عبد الله بن عباس من الله صلى الله عليه وسلم yake cewa ilbasu min thiyabikum, ku sanya daga cikin tufafin ku albaya farare, wato ku rinka sanya farare daga cikin tufafi. Wannan baya nuna haramcin sanya wani launi ba fari ba, sai dai yana nuna fifikon farin tufafi akan wanda ba shi ba. Saboda mai manzo Allah ce ku rinka sanya farin tufafi, fa innaha min khairi thiyabikum, domin farin tufafi yana cikin mafi alherin tufafin ku mutane. Wa kaffinu fiha mautakum, kuma ku yi wa mamatan ku likafani da farin tufafi din. An gane ko? To wannan sai ya nuna ashe yana daga cikin hukunce hukuncen likafani shine launin sai zama wanne ya zama fari. To wannan zamantowar safari shi ma wajibi ne ko mustahabi ne? Mustahabi ne, saboda an samu annabi yayi wa wani likafani ba da farin ba, amma fari din mustahabi ne, shi aka fi so, dan ya ce wa kafinu fiha mautakum. Haka ranar juma'a da ranar idi idan mutum zai ado ana sanya farin tufafi ya kuma sanya turare, saboda farin tufafi shine mafi alherin tufafi inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Dama shi likafani manya manyan mustahabban al'amura a cikin sa guda huɗu ne. Abu na farko, likafanin ya zanto fari. An gane ko? Baya ga haka ya zanto kyalle ne guda uku, ɗaya, biyu, uku, irin yadda aka wa manzon Allah ko? Abu na huɗu, abu na uku cikin wannan farin idan guda uku ne aka yi su to ya zanto ɗaya akwai sirki a jikin su na launi ba fari ba. Shine kamar yadda muka faɗa, wanda yake lahu alam, wanda yake lahu kisa ibara kenan, wanda yake da launi ba fari ba. Ina fata mun fahimta. Riga ce fara amma tana da ratsi na layi layi wanda yake kuma ba fari ba, ko baki ko kore ko dai wani abu daban. To cikin guda uku ne ya zanto ɗaya haka ne, ko kuma duk guda uku ya zanto an samu farin yadi amma mai wannan ratsin a yi likkafani da shi. Mun samu hukunce hukunce guda nawa kenan? Uku. Sannan abu na huɗu cikin likkafani, idan an zo an kawo su kafin a sa mutum, a sanya turaren wuta, a sanya turaren wuta cikin garwashi ya hayaki, sai a lallabe da shi, wato a yi musu tabkhir, wato a yi musu turare, a turara su da turaren wuta su yi kaifi, sannan sai a rufe mutum da shi. Ina fata an fahimta. Saboda haka wannan duk sunnoni ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ne akwai hadisi akai, bai kamata ne sakaci da shi ba dangane da likafani. Lalle ya kamata a rinka samun canji cikin al'amura kan mai tafiya kan al'ada, a abu tafi kan sunna sosai. Allah ya mana gaban kasa. Idan ba a samu turaren wuta ba sai a samu ruwa, babu laifi, amma abin da aka fi so sunna turaren wuta. An fahimta da kyau? Wannan hadisi ma ne ya ce rawahu al-khamsa, marwaita hadisi biyar kan nan suka rawaito illa Nasa'i, in banda Nasa'i. Wa sahahahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ce hadisi ne sahihi. Baya da haka ma Imam Ibn Hibban ya rawaito shi, Imam Ibn Hibban al-Busti a cikin sahih dinsa, har ma a wani ɓangare na riwayarsa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innaha min khairi thiyabikum wa kaffinu fiha mautakum, sai kuma ya ce wa inna min khairi akhalikum al-ismat. Yana daga cikin mafi alherin kwalli a wurinku shine kwallin da ake kira al-ismat. Shi wannan al-ismat yajlu al-basara, yana ƙara gani, wa yunbitu sha'ra, kuma yana bubbugo da gashi jikin mutum in mutum na amfani da kwallin da ake kira al-ismat. Wannan fa'ida ta sa na kawo mana, yana ƙara gani, yana kuma bubbugo da gashi jikin mutum, yana tofar da gashi jikin mutum. Al-ismat haka same shi, za ka same shi ba baki ba ne kirin, yana kyalle haka fari fari ne haka yana eh yawwa kamar dutsen mutum, yana da matuƙar kyau. Al-ismat eh galibi tun da sunan larabci ne ba mu san da wasu da ake kiransa ba.
Amma dai kyau da mutum zai tafi samu zai je umara ko aikin haji ko zai je Saudiya umara, duk inda zai sami an koli yake musu al-ismat sosai. Ana kiransa farin kwalli. To malam Zakariya ya ce ana kiransa farin kwalli. Ban san sunan shi da farko. وعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا كفن أحدكم أخاه فليحسن كفنه. An karɓo hadisi daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kaffana ahadukum akahu, idan ɗayan ku zai wa ɗan uwansa likkafani, falyuhsin kafanahu, to ya kyautata likkafaninsa. To me ake nufi da kyautata likkafani? Ba lallai ba ne kyautatawa ya zanto ana nufin sabo, a'a. Abinda ake nufi da kyautata likkafani, likkafanin ya zanto fari, bayan ya zanto fari ya zanto ya kai uku inda hali, bayan bai kai uku ba, in ɗaya ne ma ya zanto zai rufe jiki ko mafi yawan jiki, ko baya da haka ya zanto tsaftatacce ne, duk wannan yana cikin kyautatawa. Waɗansu daga cikin malamai suka kafa hujja da wannan hadisi cewa kyautata likkafani shine a sami yaji mai tsada, amma wannan kowa ya saba sunna. An gane ko? Sai da Abubakar Siddiq an gan shi da wata riga, tsohuwar riga ce, ko da bayan na mutu kai mun likafani da wannan. Sai wani sai inna hadha thawbun khalq, tufafi ne wanda yake ya tsufa ya kwan biyu. Sai na Abubakar ce innal hayya haqqu bil jadid, ya ce ai wanda yake raye shi ke buƙatar sabon tufafi, wata kuma shi ko wanda gurbin shi da shi wannan riga. Innal hayya haqqu bil jadid. Dan haka dai abin da ake nufi da kyautata likafani shine ya zanto in akwai wadata ya kai wannan adadin jafo guda uku, in ko ba haka ba in ma guda ɗaya ne zai rufe jiki kuma ya zanto fari kuma ya zanto yana da tsafta, ko baya da haka ya zanto mai kara-kara, ana son wanda zai rufe jikin mamaci tunda sutura ne har kafin lokacin da za a kai cikin kewarsa. وعنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين الرجلين من قتلى أحد في ثوب واحد ثم يقول أيهم أكثر أخذا للقرآن فيقدمه في اللحد ولم يغسلوا ولم يصلى عليهم. رواه البخاري. An karɓo hadisi daga Jabir dan Abdullahi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yajma'u bainar rajulaini, yana hada mutane biyu min qatla Uhud, daga cikin mamata da suka mutu a yaƙin Uhud, fi saubin wahid, cikin tufafi ɗaya, wato yayi musu likafani da zane ɗaya. An gane ko? Summa yaqulu, sannan sai ya ce ayyuhum aktsaru akhdhan lil Qur'an, wannan su ne yafi yawan hardar alqur'ani, fa yuqaddimuhu fil lahdi, sai manzon Allah ya gabatar da shi fil lahdi a cikin nau'in kabarin da ake kira lahdi, wato ya fara sa shi sannan mai bi masa. Walam yughassalu, ba a yi musu wanka ba, walam yusalla alaihim, ba a yi musu sallah ba. Rawahu al-Bukhari, wannan Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Hadisi ne kenan ingantacce. Wannan hadisi a cikin sa akwai hukunce hukunce da suke da alaka da jana'iza ko gawa, ya kamata mu bi su daidai. Farko, annabi ya kasance yana hada mutum biyu biyu min katla Uhudin fi thawbin wahid. Idan aka samu ƙarancin likkafani ya halatta mutum biyu a raba musu likkafani ɗaya. To da aka ce yana hada su fi thawbin wahid, cikin tufafi ɗaya, sai malamai suka ce wannan zai ɗauki ma'ana biyu ne, ko dai cikin tufafi ɗaya da ma'anar su duka a nade su cikin tufafi ɗaya, ko dai ana nufin cikin tufafi ɗaya ma'ana tufafi ɗaya da ya kamata a mutum ɗaya sai a raba shi gawa ga mutum biyu. Wanne ake nufi cikin biyu? Ma'anan farko ko ta biyu? Ma'ana ta biyu, ma'ana ta biyu ake nufi, ma'ana ta biyu ake nufi a aikace, ma'ana ta biyu ake nufi. Tufafi ne wanda mutum ɗaya zai isa, kila a yi masa guda uku, to amma ga wannan baya da komai, sai a raba shi biyu, a rabi rabi a rufe da wannan da shi, rabi a rufe wannan da shi. Amma yanzu misali shi ne wani malami ke cewa idan kun ce cikin tufafi ɗaya ake haɗa su, to sai kuma a zo daga baya sai annabi ya tambaya wanne ya fada Qur'ani, sai annabi sai ya gabatar da shi cikin sawa kabari. Ya zai yi gabatar da shi? Ya zai gabatar da shi bayan suna liƙi tare da juna? Kada ba zai yi ba. Da haka abin da ake nufi da zai sauƙin wahid a rarrabe da juna, wannan shine aikin sahabbai ya nuna. Zubair bin al-Awwam yake cewa a lokacin da aka yi yaƙin Uhud aka kammala, bayan an samu waɗanda suka yi shahada masu yawan gaske, can gurin sai ga wata mace ta garzayo tana so ta nufi wajen wata gawa, ya ce gawar ɗan uwana ce ku aure.
Ba na son ta riga ni zuwa, ina sauri. Can ko sai manzon Allah ya hango ta, sai ke cewa almar'at almar'a, ya ce ga wata mace ku hana ta zuwa, ku hana ta zuwa. Ya ga ta nufi wajen, ya san mata akwai karen zuciya, kai ta je ta yi kuka irin wanda shari'a ta hana. Yace sai na je ina ƙoƙarin in hana ta zuwa, ya ce da sai haka da hannu sai ta buge ni a ƙirji. Manzo Allah ce ku dakatar da ita, sai ya ce ke manzo Allah ce ki tsaya, ya ce sai ta taka birki shaf ki koma baya. Sai ta ce to gashi likkafani ne guda biyu, zani ne guda biyu na kawo domin a ninke ɗana da shi yayi shahada. Yace sai muka karɓi wannan guda biyu, sai muka zo wajen wannan bawan Allah, gashi shi kuma gefen sa ga wani mutumin Madina shi ma yayi shahada. Sai muka ji kunyar mu sanya tufafi ga wannan biyu ga wannan gawar ita kadai, ga kuma wannan baya da mai rufe. Yace sai muka yaya, sai muka raba wannan tufafin, muka ce wannan a bashi ɗaya, wannan a bashi ɗaya. Karshe tufafin kuma wani ya fi wani girma. To ba za mu yi son kai ba, mu ce wannan dan uwan mu ne mu bashi babban sa, kuma shikenan tunda san masa za a yi wanda za a san wa me ya cewa sai ya zaba. Yace duk da aka sai muka yi musu ƙuri'a, kowanne muka bashi tufafin da ya cancanta ya samu a ƙuri'a din. To kaga wannan ya nuna wato abin da ake nufi da fi sabin wahid, tufafi biyu a raba, tufafi ɗaya a raba shi gaba mutum biyu, kowanne a ninke da juna, dan ba a haɗa cikin abin dan ya za su iya ɗaukuwa, ba za su ɗauku ba kenan. Ina fata mun fahimta. To da haka wannan na nuna halaccin kenan, wato na farko dai ya halatta wato kenan a tufafin mutum ɗaya a rabawa mutum biyu idan an samu ƙarancin likkafani. Shine yajma'u bayna ar-rajulayn min qatla Uhud fi thawbin wahid, thumma yaqulu, sannan sai annabi ce ayyuhum aktharu akhdhan lil qur'ani, wannan su ne yafi yawan haddan qur'ani, fa yuqaddimuhu fil Lahadi, sai annabi gabatar da shi a wajen Lahadi. A nan gurin kuma yana nuna falalan alqur'ani. Farko dai yana nuna halaccin a gina kabari abin da saboda mutum ɗaya ciki. Dan yadda ruwaya ta nuna cikin Bukhari, a kabari ɗaya annabi ya sa mutum biyu, wani kabarin ma mutum uku, wani mutum biyu, wani mutum uku, saboda mutanen suna da yawa. Idan aka ce sai kowa an yi masa kabarinsa, ana buƙatar gina kabari 70, akwai wahala cikin wannan. Amma idan aka yi kabari manya manya, mutum biyu biyu ko uku uku, sai ga cewa adadin kabarburan da za a yi ba su da yawa. To ya halatta haka kuma kenan idan gawawwaki sun yawa sakamakon yaki, sakamakon annoba ko gobara ko dukkan wani abu da Allah zai jarrabu mutane da shi, sai a yi kaburbura manya manya ana sa mutum biyu biyu uku uku a kabari. Wannan ya halatta. Kare wuta haka biyu biyu uku uku. Sai shi da abin da ya tabbata cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wajen sa biyu biyu uku uku ɗin nan, kaga kenan duk zaka hada maza cikin kabari mutum biyu ko uku, haka kuma zaka hada mata cikin kabari mace biyu ko uku. Amma inda ake magana, shin ka iya hada mace da namiji a kabari guda ko ba za ka hada su ba? Waɗansu malamai suka ce ba za a hada ba. Amma Abdurrazzaq San'ani cikin littafin Musannaf ya ruwaito magana daga Wasila ibn al-Asqa, sai daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da yake can wato wata annoba ta faru ta yawan mutuwa, wanda ya rinka hada mutum biyu biyu cikin kabari, a cikin har ya hada mace da namiji. Sai dai aka ce da sai ya sanya wata ƙasa a tsakanin su sai da jikin su ba zai tafi juna ba. Da haka sai waɗansu malamai ke kafa hujja da wannan cewa aiki na sahabi bai samu wanda ya masa inkari ba, a iya yin aiki da shi. Waɗansu kuma suna ganin a'a, sai dai ka haɗa maza kaɗai mata kaɗai, amma mace da namiji ba za a taɓa ba. Ina fatan kuna fahimta da kyau. To sannan nau'in kabari iri biyu ne, akwai kabarin da ake kira ashakku, akwai kabarin da ake kira allahdu. To kabarin da ake kira ashakku shine galibi muke a ƙasashen mu a nan a Najeriya ta Arewa, shine a yi babban rami guda ɗaya, sannan sai a yi kya a tsakiya. Daga ba bayan an sa mutum cikin ramin sai a sanya kasko ko tukwane matattu ko ganye ko menene a rufe. Amma kabarin da ake kira Allah bayan kayi babban ramin uwa din kenan, idan ka sake yin ba a tsakiya za ka yi ba, sai ka yi shi kamar kogo haka a gefen kabarin za ka yi, sai zan to kamar kogo, sai yadda sanya mamaci za a yi haka kawai sai ka rufe wannan babban ramin da gurin. Kai alkilar kuna fahimta da kyau? To wannan shine ake kira Allah. To cikin su wanne ne mafi fifi? Annabi ce in dai wanda muka zaba ne shine Allah muka fi so. Har a wata riwaya yake cewa lahadu shine namu, amma shakku ne yahudu ne. Aiki da ku kenan. Eh? A to idan ƙasar mu ba ƙarfi sai da ba kowace kasa ce za ta iya karɓan ayi allahadu ba. Sai ya shakku. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika, sahabbai sun zo wajen gina kabari, sun san cewa lalle abin da annabi ya so allahadu. Sai suka tura gwanayen ginin kabarin Madina mutum biyu su zo, ɗaya ya gwada ce wajen ginin lahadu, ɗaya ya gwada ce wajen ginin ashakku. Suke to zai dan mai shakku ya fara zuwa ya zabi da shi. Kaga dai ba za mu hana shi ba, amma dai mun san annabi ya fi san Allah bisa ga dace sai wanda yake yin lahadu din sai ya zo, shi ya fara zuwa. Da haka cewa annabi Allah.
Wannan shine ake kira allahadu, irin wannan nau'in ginin kabarin. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai hada mutum biyu uku, to abin da ake gabatarwa wa ya fi wani hardan alqur'ani. Da haka waɗansu suke kawo wannan hadisi babin fada'il alqur'an ko babin falalan mahaddacin alqur'ani. Tun daga shi mutum biyu ne dukkan su kowa ya yi shahada, amma sai annabi ce ayyuhum aktsaru akhdha bil qur'an, wa ya fi yawan harda. Idan ce wani ya haddace qur'ani, wani kuma izu kaza ne, to wanda zai fi yawan surori shi za a gabatar wajen alƙibla, sannan wa ke bi masa wani, sannan waye na ƙarshen su, to shi kuma shine a ƙarshe. To wannan ta fuskar alqur'ani kenan. To sai malamai suke tattauna kan cewa banda alqur'ani idan muka ga dukkan su biyu hafizai ne, to ya zami? Ko dukkan su biyu kowa ya haddace izu goma goma ne, ba wanda ya fi wani. Sai suka ce sai mu yi amfani da sauran al'amurra da ke nuna falalar mutum. Wa ya fi wani yawan haddan hadisi ko sanin hadisai, wa ya fi wani riko da sunna, wa ya fi wani ilimi, wa ya fi wani takawa a zahiri, wa ya fi wani kaza. Suka ce a iya yin kiyasin baqiyatul fadail ala alquran alkarim. An gane ko? Wato wannan na nuna wannan kenan. Sannan sai ce walam yughassalu, ba ai musu wanka ba. Shahidai ba a musu wanka, haka ake binne su. Annabi ce za su tashi ranar tashin kiyama, kowanne raunin da aka yi masa yana fitar da jini. Al-launu launu dami wa rihu rihul misk. Ga launin na jini ne amma yana kaishin turare. Falalar su kenan, dan kowa ya gansu ya gane shaidar su gobe kiyama. Walam yusalla alaihim, ba kuma a yi musu sallah ba. Wato shi shahidi ba wajibi ba ne a yi masa sallah. An gane ko? Ba a yi musu sallah ba, haka aka binne su. Wato shahidi a wajen yaki haka ake masa, za a ɗauke shi da launin jikinsa ɗin nan, ba za a wanke shi ba, jin masa jinin ba za a yi masa wanka da ake wa mamaci ba, ba za a abin haka za a je a binne shi ba tare da an yi masa sallah ba. Amma likafani za a yi masa, maganan dai sallah ba lalle ne za a yi masa ba. To amma ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ga waɗansu shahidai, kamar babban sa Hamza, Annabi ya masa sallah, yayi wa waɗansu shahidai sallah. To shine malamai ke cewa ita yin sallar ba wajibi bace ba, amma in an yi ya halatta. Kun fahimta da kyau? Yanzu idan mutum ya mutu a zaman gida wajibi ne a yi masa sallah, wannan fardu kifaya ne, dole a samu cikin musulmi waɗansu sun yi. Amma mutumin da yake ya mutu a filin yaki, to wannan wajibcin ya sauka daga kan mutane, amma in an yi masa sallah ba a yi laifi ba. Dan haka waɗanda suka yi shahada a filin Badar, annabi bai wa ko ɗaya daga cikin sallah ba, dan da ya da ya zo. Amma ga waɗansu a Uhudu an yi musu, waɗansu kuma annabi bai musu ba. Ina fatan kun fahimta. Wannan sai nuna halacci. To shine ake cewa wanne ne yafi tsakanin yi din da rashin yi din, tunda ya halatta a yi, an ba da rahusa kuma cewa ba lallai ne sai an yi ba. Wanne ne yafi tsakanin yi da rashin yi? Yi ya fi saboda me? Eh? Wato sai zanto wannan ya nasa don watan kenan? Ba zai zama na tsawo. Eh to yayi kuma ya ki, duk sun yayi. Wani lokacin yayi, wani lokacin bai ba. Na'am, wa alaikum salam.
Saboda rashin yin sa ya fi yawa ya kan yin sa.
Ai na ka samu wannan da'awa cewa rashin yin shi yafi yawa.
Abin da ya sa kake ya yi ma ɗaiɗaiku mutane kamar bakar Hamza da kuma.
Yanzu misali katla Uhud lokacin da aka yi bai musu ba, amma sai Hamza kawai yawa, amma bayan shekaru kaza da yin yaƙin ko watanni kaza ya kuma je ya musu sallah gaba ɗayan su. Kaga da an samu wannan riwayoyi. Abinda dai malamai ke cewa yi din su ya ce saboda menene? Saboda ita sallar ibada ce, ibadatul lil hayy wa talabul maghfirati lil mayyit. Kai mai rayiye ibada ce wurin ka idan kai kana da me? Kana lada. Shi kuma wanda kai kuma ka roƙa masa gafara. Kaga babu yanda za a ce tsakanin ibada da rashin yin ta a ce sun zama daidai wa daidai da juna. Ina fata an fahimta. Saboda haka yi din yana da matuƙar abin nan da sauransu. Da haka dai an samu waɗansu da kai ko annabi bai musu sallah ba. Yanzu misali an samu bai wa kansa Ibrahim sallah ba. Wannan ke nuna yaro ƙarami idan ya mutu ba wajibi ba ne masa sallah, amma idan an yi ba yayi. Tunda da kansa ya zo ya faɗa ya ce wa tiflu yusalla alaihi, ƙaramin yaro ana iya masa sallah. A wata rawa ce as-sittu yusalla alaihi, hatta bari ana yi masa sallah. Matukar an yi barin jariri inda ya kai wata 4 a ciki.
Yayi 40 ta farko, yayi 40 ta biyu, yayi 40 ta uku. Ai daga 40 ta uku ne summa yursala ilayhi al-malak fa yanfukhu fihi ar-ruh. To daga baya sai aka yi barin sa. Wannan yana an busa ne sannan aka yi bari, dan haka shi ma gawa ce. Da haka za a yi masa mai kenan? Za a yi masa sallah. Akwai malaman da suke cewa sai in lokacin da aka yi barin shi yayi kuka, in bai yi ba za a yi ba, amma hadisin da yake ne. Kun gane da kyau? Wannan hadisin da yake ne. Sahihin hadisi annabi ya ce wasiqtu yusalla alai, as-siqtu kuma shine bai.
Ya zo a gida ke ya zo da suka mutum ko kuma kwanta ya
Eh, in dai an busa rai kaga ai ya fito da ko dama ai iska kamar kalkatu ke. Ai da an yi wannan wata huɗu shi sana sai an yi wata huɗu. Ga an yi wata huɗu ko tabbas an busa rai. Sai dai a lokacin nan halittar sa bata cika ba, amma dai tabbas an busa rai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana shi wani ne na maka wanka.
A'a. Me za a yi?
Da aka taɓa lokacin haka yadda ya samu a masa sallah.
Eh?
Da aka taɓa lokacin haka yadda ya samu a masa sallah.
Eh, a masa sallah ba?
Mai kabari.
Annabi ce wa tiflu yusalla alaihi. Ayi addu'ar neman gafara ga mahaifinsa. An fahimta ko? Saboda duk ƴaƴan musulmi da suka mutu kafin balaga, in dai ƴaƴan musulmi ne, wannan tabbas ya tabbata yan aljanna ne. Yan aljanna ne. Sai dai ka iya cewa ai wata rana wani yaro ya mutu, an zo Aisha take cewa usfurun min asafir aljanna, annabi cewa ya faɗa miki. Tace Allah sarki ga wani tsuntsu cikin tsuntsayen gidan aljanna ya more, annabi cewa ya faɗa miki. To sai malamai suke cewa annabi ya yi mata inkari ne dan baya halatta mutum ya jazzame ya yanke wa wani mutum ya ce wani dan aljanna ne kadaitaccen mutum. Amma idan kace dukkan yaran musulmi wanda suka mutu kafin balaga yan aljanna ne shikenan. Amma ɗaiɗaikun su fa kila hukunci ya iya saba daga wani zuwa wani, tunda an ce ƴaƴan musulmi. To waye yake da tabbas ɗin musuluncin iyayen nasa? Ai kana aikin zahiri ne, ka san abin da ke cikin zukata?
Kan iyayen ke ne.
Ai hukuncin nashi ya shafi wa? Aha, kai ko yanzu baka san abin da ke cikin zukatan su ba na imani, sai dai kana aiki da me? Zahiri. Zaka iya rantsuwa kan cewa abin da gani na zahiri shine a zuci? Ashe ba za ka iya yankewa ɗansu da aljanna ba wani kaɗaitacce guda ɗaya, amma cikin taro ƴaƴan musulmi yan aljanna ne shikenan. Duk wanda kalmar musulunci ta gaskata a kansa dan ya zama wani ne kenan. Wanda kalmar ta gaskata a kansa ba kaga dan bai hukunci ya canza kenan.
Allah ya kuma bayan ce ina hadisin da ke cewa ko ɗan kowane ɗa ana haifar shi.
Kullu mawludin yuladu ala fitra. Fa abawahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunasiranihi. To yanzu ne suke mai da shi ba sare ko babu jisi bayan ya girma ko tun yana yaro
Ya girma.
sai ya balaga?
A yanzu malam ai ina magana da akan mutuwa yara.
Eh, na fahimta.
Ka ga kenan ina fahimta idan muka je magana akan cewa za a bi fuskan iyaye ne. To ga wannan shi iyayen ma gaba ɗaya musulmi ba ne. Kuma annabi sallallahu alaihi ya ce ana haifan kowane yaro ne kan fitra. A sai kenan idan aka haife shi ko da iyayen kafirai ne ya mutu. Shi
Kaga akwai bambanci tsakanin ana haihuwarsa akan fitra, yana mutuwa kuma akan ta. Kaga ko da wannan hadisi ya tabbatar ana haihuwarsa akan fitra. To amma shin yana mutuwa akan ta? To kaga wannan shi da rikicin ko? Ala kulli halin wannan yana daga cikin waɗannan hukunce hukunce na shahidi shi ne ba sai an yi masa wanka ba, ba kuma sai an yi masa sallah ba. Idan an yi masa sallah din ba a yi masa laifi ba. Ba a yi laifi ba cikin shari'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam dan kai da maganar kabarin nan. A cikin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a ya ce ai Allah hadi.
Ya ce ayi Allah du.
Kuma ya ce Allah hadi shine na sai kuma ne ya to babu matsala ko a nan ma tun daga yawan a wani hadisi.
Na'am. Na Yahudu. A babu wani matsala in ƙasar wuri ba ta iya ɗaukan Allah du. Wato abin da ya kamata shine yayin da duk za mu gina kabari, yanayin ƙasar wurin shine zai ba mu dama wanne za mu yi. Matukar ƙasar tana da tsandauri da za a iya yin Allah, to shine abin da ya fi dacewa da sunna. Amma in kasa ba ta da ƙarfi, kaga sai dai shakku kenan. Ka fahimta da kyau? Eh? Matukar za ta yi to shikenan. To shikenan. Sai ma abuta sunna su jaddada sunna kenan. Ahlus sunna su jaddada sunna. Wannan shine abin da yake daidai. Na'am. Eh. Ban ji ba. Ba a cewa ga iyakacin zurfi, ba iyakace ba, duk abin da zai kai yadda za a samu mace, tunda jikin wani ya san bamban da wani wajen girman jiki.
Ba a cewa nau'i ɗaya ake wa kowa da kowa. Yanzu yaro ƙarami da babba, girman kabarin da ake masa ɗaya ne?
Wajen sallah wannan sai a sa gawa ta kusan alƙibla ta lafi ko sai na ka sa su.
Kai. Alƙibla za a kai. Eh.
Malam, ni wani ya yi tambayin kawo ta halin shari'i cewa ina ne aka ce sa gawa alƙibla. Yanzu misali idan ina an ta alƙibla ne, ko ya mutu a kan kabarin ba ta alƙibla ya sallah. Dan ka je ka sa kabarin yin mara kai kuma gabar da kabarin, misali kamar mu a nan kenan. Inda alƙibla tana gabar da shi, ka koma yamma da shi, bai gabar da shi ka sa shi a yamma, za ka yi masa addu'a kuma ya yi. Shi na muka samu kuma cewa sai an sa gawa alƙibla ta ko hadisi ko wani abu mutum sallah.
Akwai wato shi na nufin kawai duk inda muka dama za mu iya sa iya gawa kudu mu kalli kudu mai sallah, ko mu sa arewa mu kalli arewa mai sallah. Wannan ya saba su ne kenan.
Ya kawo misali Muhammad sallallahu alaihi Madina ya sallaci Najashi a Habasha.
Cewa ne Wannan salatul ghaib ce, hukuncin ta daban. Ai ba gawar a gaban shi, tana cikin kabarin ta ba. Kaga ba zai kafa hujja da wannan ba. Waka ya ta ainihin la umuma laha. Salatul ghaib ce, kaga wannan hukuncin ta daban. وعن علي رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تغالوا في الكفن فإنه يسلب سريعا. An karɓo wannan hadisi daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi. Yace na ji manzo sallallahu alaihi wasallam la tagalu, asalin la tagalu la tatagalu, sai aka shafe ɗaya daga cikin ta, kamar da Umar Malik ke cewa wa bi ta ainu fidi kad yuktasar fihi ala ta ka tabayyana al-ibara. Duk ilimi mudari da ya fara da ta guda biyu, kamar ta tazakkarun, ta tafakkarun, ya halatta ka tafi ɗaya ka ce tazakkarun, tafakkarun, ba sai ka kawo ɗayar ba. La taghalu, kar ku zurfa fil kafani cikin lamarin likafani. Abin nufi kar ku yi almubazzaranci, ku ce sai kun sai yadi mai tsada saboda wani da ya mutu basarake ne ko babban attajiri ne. Fa innahu yuslabu sari'an, shi likafani dandanan ma yake lalacewa. Dan ba a cikin kabari za a sa rufe ba, ko mun tsadar sa dai zai ba mai gani kuma. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito, sai dai kuma hadisi ne da'ifi. An gane ko? Sai dai dalilan shari'a da aikin annabi da na sahabbai ya nuna gaskiya ba a bukatan almubazzaranci a cikin likafani. Dai shi almubazzaranci cikin komai ba a san shi, saboda akwai umumat. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirin kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbihi kafura.
Assalamu alaikum.
Na'am, alaikum.
Dangane da maganar kabarin nan da aka da ake an yi ba mai ƙarfi ba ne za a yi an kawo lokacin. Kabari mai ƙarfi ne kuma za a yi lahadi. To wanda ba da ƙarfi irin wannan, to ya za su yi akan dangane da wajen tudun ƙasa ɗin saboda rage kyau?
Shi mai kyau, shi kabari gaba ɗayansa ƙasar da aka tono ba sharadi ba ne sai an mayar da ita. An fahimci wannan da kyau? Baya zama sharadi a ce duk ƙasar da aka fito da ita sai an mayar da ita. Za a mayar ne gwargwadon yadda za a rufe ramin, kuma gwargwadon yadda tudun kabarin kar ya wuce ɗani ɗaya. Duk kabarin da ya wuce ɗani ɗaya sunna shine a sassabe shi a mayar da shi ɗani ɗaya. Sannan ba a yin gini na suminti, wannan bid'a ne. Kar wani zo da block na suminti ya tada kabari, wannan ya zama bid'a kenan. Kasar kawai za a mayar kuma kar ta wuce ɗani ɗaya. An fahimta da kyau? Tudun ta ba kar ya wuce ɗani ɗaya tudun ta, tudun kabarin gaba ɗaya.
Kenan yin tudu kenan ya sai a sassabe shi kenan.
Ai gina abin da na faɗa ya zama tahsilul hasil.
Haka ba.
Eh,
Yanayi da dama wasu suna cewa an kamar wancan lokaci da ake wannan magana za ka samu suna cewa idan ba an sa ƙasa da yawa ba, to yawancin abin yana zai ainihin ƙasa ɗin ai ba shi da
tsakanin su wanda suke sahara da mu wanda ƙasar mu take, wanda suka fi buƙatar a ce su tudu da yawa. Annabi yana magana da larabawan da ke tsakanin Makka da Madina a lokacin rayuwarsa, wanda cikin sahara suke. Ko
Haka ma ce yawa ma sai nan sukan sa.
kabarin ya zuta ba. وعن أسماء بنت أبي وعن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها لو مت قبلي لغسلتك. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Aisha, Allah ta kare da gare ta, ce da za a ce ki mutu kafina da na yi miki wanka ni da kaina. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito da Ibn Majah wa sahahahu Ibn Hibban, hadisi ne sahihi. Wato abin da ya faru, annabi ya je makabarta ne, ziyartar makabarta ta Baqi, ya dawo. Ya dawo gida sai zo samu Aisha tana cikin tsananin ciwon kai.
Take cewa kaina fa na murra sai yake cewa wallahi ni ma kaina yana murra. Sai yake cewa menene zai dame ki a rayuwarki Aisha idan Allah ya kaddara mutuwar ki kafina in yi miki wanka, in yi miki sallah, in sa miki likafani? To sai malamai ke cewa wannan yana da ta mutu inda annabi zai wannan. To kenan ya zama hujja kan cewa miji na yawa matarsa mai kenan wanka da likafani. Miji na yawa mace, mace na yawa miji. An gane ko? To wannan shi da haka kowa ya kamata kenan ya zama malami tsakanin miji da matarsa. Ita ta zama za ta iya yin wanka da ita ta cancanta ta yawa mijinta. Sai in bata iya ba ne ba, ƴan uwa suka zo suka yi wannan babu laifi. Ƴan uwa su zo su yi waɗanda suke na kusa.
Iya amma kana jin tsoro.
To ai wata za ta iya zama ta idan ta ce bata iya ba, kaga bata san yadda ake yi ba.
Ma an ce a wannan ya zai samu ba.
To amma rashin sani, ka san wannan ba shine mai wahala ba wurin ta.
Ba mu ba ko ina da
Eh, ai tsammanin ta saboda rashin sani suka ɗauka wani sabon karatu ne ake kuma bata iya shi ba. Kaga dai bata iya din ba kenan. Kamar ita ai.
Ana zai neman wani yake taimaka masa.
Babu laifi. Asma bintu Umays ta nemi wani daga cikin su da ta wanke sayyidina Abubakar Siddiq. Mijinta ne mutu, tana masa wanka, ta nemi ɗaya daga cikin sahabbai zo ya ta. Ya halatta.
Salamu alaikum.
Imam Malik ya rawaito hadisi cikin Muwatta. Na'am.
Malam, to akwai wata niyya da ake yi.
Inna wal a'malu dama inna wal a'malu bin niyyat, ita kuma niyya mahallu al-qalb. Yayin da ka annabi ka sa gawa a gaba ga ruwa, idan nace me zaka yi, zaka ce me? Tun da daga kai niyya yanzu ga har kana ban labari.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar da kake muke a jerin kafanin bayi, akwai bambanci da na mata da namiji?
Ba bambanci tsakanin mata da maza. Haka nasin hadisi ya nuna. Akwai wadansu hadisi da ke nuna in mace ce ya kai biyar ko bakwai, dukkan su bai ne, ba su da asali. Ba bambanci tsakanin likafanin mace da likafanin namiji. وعن أسماء بنت عميس رضي الله عنه، وعن أسماء بنت عميس رضي الله عنها أن فاطمة رضي الله عنها أوصت أن يغسلها علي رضي الله تعالى عنه. An karbo hadisi daga Asma bint Umays sai ke cewa Fatima yar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi wasiki cewa in ta mutu mijinta Aliyu shine zai mata wanka. Wannan hadisi Imam Daraqutni ya rawaito. Ya ko tabbata a riwayar Hakim da Baihaqi da sanadi wanda yake hasan cewa Aliyu shi ya mata wanka bayan ta mutu. Wannan yanzu kenan da miji na yawa matarsa wanka. وعن بريدة في قصة الغامدية التي أمر النبي صلى الله عليه وسلم برجمها في الزنا. Ya tabbata daga Buraida ibn al-Husayb dangane da kissar matan nan da ke cikin kabilar Banu Gamid allati amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi rajmiha fi zina, wadda annabi ya umarni a jefe ta saboda ta yi zina. Qala ya ce thumma amara biha fa salla alaiha wa dufinat. Bayan an riga an jefe ta sai annabi ya umarni aka ajiye ta, sannan ya sallah gare ta kuma aka je aka binne ta. Wannan me yake so ya nuna mana? Ko da an yi wa mutum wani haddi aka kashe shi saboda haddi, wannan baya hana yi masa ne sallah. Tun daga shi wannan jawar Allah an yi masa haddi kuma gashi annabi ya zo ya yi masa sallah. Kun fahimta da kyau? Dan haka wanda aka yi haddi za a iya masa sallah kenan. Dan lokacin da zai masa sallah har Umar na cewa ya zaka masa sallah bayan ta yi zina? Annabi ke cewa ta yi tuban da za a raba gidaje 70 cikin mutanen Madina da duk ta ishe su. Yace akwai abin da kake so ta yi sama da ta bayar da kyautar rayuwarta ga Allah ta'ala? Ita ce ta zo ta kawo kanta ta ce ta yi zina, ba wani alkali ya tursa ta ko wani abu ba, ita da kanta ta zo ta ba da shaida kan kanta. Wa alaikum salam.
Malam, ya malamai suke magana cewa
Wanka ko me? Sai za a yi mata mana, me zai hana? Na'am.
suke magana cewa idan mutum ya yi faɗa har aka masa kan mai mutane mai kisa, bai dace kamar manyan mutane su zo su masa sallah ba, sai dai a samu wasu ɗan na kowa ya haka a masa.
A'a, wannan daban, hadisin su zai zo nan. Wannan kaga ita tuba, wanda ya tuba ba an karɓa tubansa ba, ai kamar ba ta da laifi, dan haka sai annabi ya masa. To amma ga wanda ya zo an Jabir ibn Samura radiyallahu anhu qal, an karɓo hadisi daga Jabir ibn Samura ya ce utiya annabi sallallahu alaihi wasallam bi rajulin qatala nafsahu. An zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam da wani mutum wanda ya kashe kansa bi mashaqif. Mashaqif jam'i ne na mishkat. Mishkat kuma ita ce wuka. Ya kashe kansa da wuta wuka, aka kawo shi wurin annabi fa lam yusalli alaihi, annabi bai masa sallah ba. To kaga dukkan wanda yake babban fasiki, babban fajiri, ko wanda ya kashe kansa da ganganci, duk da ba kafirai ba ne ba, amma bai kamata manyan mutane su yi masa sallah.
Kaga wannan an zo da shi annabi yake masa sallah. Haka an zo wani mutum ya saci kayan ganima kafin a raba, annabi yake masa sallah, yake sallu ala sahibikum fa innahu qad ghalla, ya ce yayi sata cikin ganima. Dan Allah satar ganiman nan fa wani sahabi ce da muka auna abin da ya sata gaba ɗaya bai wuce dirhami biyu ba. Kuma ku tuna fa yana da rabo a cikin ganiman nan tunda ya je yaki, da ya tsaya an raba kila a bashi abin da ya fi wannan, amma tun da ya magudi ya ɗauka kafin a bashi, annabi ce ba zai masa sallah ba. Haka an je yaƙin Khaibar an kammala, an zo ana wucewa, sahabbai sun taho ga waɗansu bayan Allah sun yi shahada, sai a fulan shahid, wanda ya yi ya zama shahidi su wuce, wanda ya zama shahidi su wuce, wanda ya zama shahidi, sai suka zo kamar suka ce wanda ya zama shahidi, sai annabi ce a'a, suke bai zama shahidi ba domin ya saci wata malum malum babbar riga cikin ganima kafin a raba, ba wata shahidi. Sai girman Allah malum malum guda ɗaya. Ka duba yadda ake sata yanzu a Najeriya kamar me, kuma malum malum guda ɗaya annabi ce can ba wani shahidi. Ga wani ya sace tsakiya da buce dirhami guda biyu, annabi ce ba za a yi masa sallah ba. Shi annabi bai masa sallah ba, ce ku dai ku je ku masa, amma ni ba zan yi masa ba.
Wala akwai bambancin satar ganima da duk wani sata ko kuma dai ɗaya ne?
Yo wanne ne ya fi muni a ciki? Ko wanne sata ne fa?
Da wai kamar shi wanda ba na ganima ba an taɓa rawaito wani wanda ya da wani
A dukkan su sun yi tare cikin fajirci. Suna yawa hadisin babu kan cewa mutumin da yake ya tarikul kabira, sata daga cikin ganima ba kabira bace ba? A sata kuma a gidan wani ko a cikin aljihun gwamnati ma ba kabira bace ba? Shikenan. Kabira duk ta tara su tare da juna. Ina fatan kun fahimta. Wato a ladabin musulunci wannan shine hanyar da ake ladabtar da bil adama. Wallahi ya kamata dukkan wani mutumin da ya shahara da fasikanci a unguwa ko a gari, sai wani babban fasiki ne saboda an san shi ga wutaccen mazinaci ne, wani barawo ne, wani ai an riga an san shi cewa baya halartar sallah, tariku salati, wani mashayi ne. To irin wannan kamata da an zo in sun mutu ko su ne shugabannin gari kar a ga imama wajen yi musu sallah.
har wajen cin hanci mutum.
Sai haƙuri bari mu karasa. Ko kar a ga cin imama wajen yi musu sallah. Duk wani babban mutum na a zo a gani kar a gaishe wajen yi musu sallah. A je a taro can wurin ire-iren su daga kurkuku wanda an yanke musu hukunci, sai ku zo ku yi wa dan uwanku sallah ga ya mutu. Amma abin da ke faruwa dukkan wani babban fasiki in dai babban jami'in gwamnati ne ko babban attajiri ne, ƙarfin halin da su yi ba za su yi masa sallah ba. Kaga ba su koyi da sunna ba kenan. Koyi da sunna shine kawai kasu je. A yi duk yadda za a yi ka zo wajen ka wuce ka ce ba zan yi masa sallah ba, ya kamata ka je wurin dan wa'azi ba. Wani ne musu wani, me za ku iya cewa game da kaza da kaza da kaza da ake zargin sa? Ka ji sun shiru, to don ana munafici kenan, tare ake masa ba a so a faɗa. To ni ba zan yi wa duk mai irin wannan ba zan yi masa sallah ba, ni a matsayina na limamin gari ko limamin juma'a ba zan yi masa sallah ba. Ka biya ka ɗauki takalmin ka tafi. Masu irin wannan la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wai duk wanda ya kalli halin da Najeriya take cewa sai ai yanzu ya kamata a rinka alkunutu ma a cikin kamsa salawatu gaba ɗaya, sai wallahi ko a juma'a ba zan yi alkunutu ba. Ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce, shine idan mutane sun gyara su samu sa'ida, in su gyara ba su shiga cikin wahala. Walau annahum amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatun min as-sama'i wal ard. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatun min as-sama'i wal ard walakin kazzabu fa asabnahum bima kanu yaksubun. Abinda Allah ce al-iman da at-taqwa, in dai mutane sun yi za a buɗe albarkatun sama da albarkatun ƙasa. Imani takawa, ya ce amma sai suka ki imanin kuma suka ki takawa, sai muka kama su da irin abin da suke aiwatarwa. Mutum ya saci kuɗin ya rasa inda zai kai su ya ajiye hankalin sai kwanta. Tsammanin sa kuɗi su ne walastu ar sa'adata dam amalin walakin sa'ida huwa taqiyyu. Kwanciyar hankali ba su ne kuɗi ba, takawa su ne kwanciyar hankali. To sai ka sata sai ka rasa inda za ka yi. Sai ka sata kuma ɗanka yana nan yana ce maka mai gadi, jira ke ka mutu kawai ki gado. Ɗanka baya ƙaunar ka, matarka tana kirge maka adadin kwanakinka. Kuma dukkan talakawa suna jin haushin ka dan ba yadda za su yi da kafa ƙarfin su. Suna ta Allah ya sa su. Ka je ka ajiye a bankin waje kuma ba wanda zai amfana da shi. Dan Allah wani irin wata irin ƙwaƙwalwa ce ta sa mutanen. Duk abin da ake buƙata na rayuwa mai kyau ya kamata a ce muna da shi a ƙasar nan. Yanzu da ka shiga nan gurin idan ka shiga Kamaru ka daina ganin an ɗauke wuta har sai ka dawo Najeriya.
Idan ka shiga Niger ka daina ganin an ɗauke wuta sai ka dawo Najeriya. Idan ka shiga Benin, jamhuriyar Benin, duk daga nan fa ake ba su wutar lantarki, ka daina ganin an ɗauke har sai ka dawo Najeriya. Har kawai wani mutum dan buƙatar kansa shi kadai, waɗansu mutane dan buƙatar kansu su kadai, su hana a ci abinci, su hana a yi sallah, su hana a yi zikiri, su hana a yi karatun Qur'ani, dan su buƙatar su tafiya. Haka kawai dan buƙatar su tafiya. To idan ka samu wannan abin, kai ka san ba za ka iya zuwa dajin lungu ka zauna ba, ba kuma za ka iya zuwa dajin Falgore ka zauna ba, dole ne cikin jama'a din za ka shigo ka zauna. Jama'ar da ka cuce suka gallaza musu kuma suka ce suka zauna tare da su, kai makwantaka da su dama da hagu. Kai ba za ka iya zuwa bayan gari ka zauna da dabbobi, amma kan da tunani irin dabbobi. Sanadiyar kawai jin daɗin rayuwar wani mutum ɗaya ko biyu kawai a jefa dubban mutane cikin halin kakalika. Da wace fuska mutum zai je fuskanci Allah gobe kiyama? Hadisai guda biyu duk nake tuna mana, wani zai shiga aljanna saboda kare, wata za ta shiga wuta saboda mage. Duk hadisai ne inda kasu daga annabi. Wancan ya shiga aljanna saboda kare, kare ya samu yana cikin halin kakanuka, ya kishirwa ta dame shi, yanzu ya zai yasa hukun sai dai masa ruwa a rijiya ya bace ta. Annabi ce an gafarta masa dan ya tausaya wa kare. Kare fa ina ga wanda ya tausaya wa bil adama. In ana gafara sau ɗaya a can gurin ba sai yi sau 70 a nan ba. Dan idan aka ce mutum kare, ina ga a kowace kabila ta duniya aka ce maka kare an game maka ba'a. A kowane yare aka ce kare an gama zagin ka, kare an shiga aljanna. Ina ga wanda yake tsaya bil adama, bil adama din ko musulmi. To ga kuma wata saboda mage aka ce za ta shiga wuta, ta daure mage, ita bata bata ta je ta nemi abinci ba, ita bata bata abinci ba, har ta mutu da yunwa, aka ce za ta shiga wuta saboda wannan. To ina ga wanda ya gallaza wa bil adama wahala saboda shi rayuwarsa shi kadai. To yanzu lokaci ne yayi da wato wannan wani bawan Allah cikin akwai hadisi da suke cewa wallahi yayi kiris mutum ya kwammace ina ma a ɗauke shi a yi sama da shi sai an kai inda tauraro wannan take, inda wanda ake kira Surayya, a jeho shi kasa ya faɗo, zai gwammace gara haka da a ce an ba shi mukami ko da tsawon minti 5. Annabi ke zamani zai zo a ɗauke ka can a jeho ka ya fi maka alkhairi sama da a ce ka jibinci lamarin mutane, saboda zaluncin da ke ciki da rashin gaskiya da ke ciki. To don haka ake rayuwa, ko mutum ce shi musulmi ne, kuma duk wanda ya wannan wai so yake je umara, so yake je aikin haji, umaran ƙarshe ta cikin watan Ramadana daidai take da aikin haji, wace ce wace ce, ayi addu'a, ayi yasin, ayi lafiyar da kun da ilafi, ha kawai wai gani ke duk idan ya wannan ya sha Allah ma ka fatan fara ma za a yi masa. To billahi lazi idan da zaka saki naira 5 kayi istighfari miliyan 1, wallahi Allah ba zai yafi maka ba sai ka mai da naira 5 ɗin nan, ko ka ji wurin wanda ka sata kace ya yafi maka. Tsakaninka da Allah in kai laifi shine sai kai istighfari sai yafi, amma in ka shiga haƙƙin wani, ka shiga dukiyar wani, wallahi ka tara duk Najeriya, ka tara duk malaman duniya sai maka istighfari, su yi umara, su yi aikin haji, wallahi Allah ba zai yafi maka ba sai ka nemi wanda ka zalunta ya yafi maka, ko in ka mayar da abin da ka zalunta. Wai duniyar nawa ce sai ga mutum kamar ninka masa za a yi. Kai duniyar nawa ce gaba ɗayanta? Kafin kai ka hau kujerar da kake, mutane nawa suka hau yanzu babu su, ba ma a labarin su. Kaga kana da shekara 50, kana da shekara 60 a duniya, da zaran an ƙara ma 20 ma ka shiga wahala. Ka dina jin daɗin kilishi, ka dina jin daɗin waina kwai, wallahi kai shekara 80 ka dina jin daɗin waɗannan ababa. Haƙorinka ya gajiya, ba zai iya sanin nama yadda kake buƙata ba. Sukari ba ka iya shan sai da kake so, komai ba ka iya morewa da kake so. Mace dai shine jarabar ka, ba ka iya samu yadda kake so ka biya bukatan ka da ya mace, saboda ka riga ka yi expire. Amma mutum ba zai ji tsoron Allah ba. Allah ya rufa mana asiri. Na'am.
Wato, ina tunanin wani abu kamar yawancin rayuwar mu a yanzu, mu da waɗanda suke ne, gaskiya na kan ba sa samun irin waɗannan musulmi ya shiga kunne. Gaskiya aka samu irin wannan. Domin dalili, su ba zuwa wurin wa'azi suke yi ba. Ba kasa kuma wa'azi suke saurara ba. Malaman da suke tare da su ba sa iya gaya musu irin wannan abu. Don haka ina ganin waɗanda Allah ya ba su dama cikin ƴan uwa musulmai da suke iya tafiya guraren da ake irin waɗannan karantarwa. Ya ƙoƙarin da irin mulkin da Allah yake ba su, musamman kafafen watsa labarai. Duka ƙoƙarin su samu damar su fitar da irin wannan abubuwa a gurin. Don wani lokaci suna zaune a ɗakunan su manyan kenan.
Suna zaune a ƙasar suna jin irin wannan abubuwa, wani lokaci da kansu suke faɗa, su ba su jin irin wannan abu. Sun ji wani ya yi abu kaza, shi ma a garin nan yake ko ba a garin nan yake ba. Musamman misali a ce irin waɗanda ake tare da su sun faɗi wasu abubuwa kamar da shafe su haka, ana suna ana ba da labari har magana yana isowa kullum waɗanda suke karantawa.
Wato wannan maganar da ka faɗa daidai ne. Ka san su kafofin watsa labarai kafofi ne da gwamnatoci wanda kowaɗanne akwai manufofin da suka sa a kafa su. Galibi ba lallai ba ne ba su yaɗa maka abin da suka san ya ci karo da manufarsu. Za ka iya faɗin magana irin wannan, na tabbatar irin wannan maganar ka faɗe ta a kafar watsa labarai sai an daddace ta, an gyaggyara ta, an yi editing ɗinta, ba duka za ta iya fitowa ba. Saboda in ba haka ba wani fajirin yana gida ya ji zai ce ana zazzagin su, zai buga waya gidan manajan gidan rediyo ko manajan gidan talabijin, ya za a sa mutane suna zazzagin mu? Ba zai tambaya ba ya aka yi aka zage ka, a ina aka yi zagin, a shar aka yi komai aka yi. Tuba zai fara yi tun daga nan, bai san wani program aka san ba, bai aka ce, amma zai ce an zage su, tun daga nan zai fara tuba. To kaga zai wahala samun irin waɗannan abubuwa, amma dai akan samu waɗansu wurare jeji jeji kalmomin su fito haka, abubuwan da akan samu su fito. Amma kamar yadda ka faɗa gaskiya ne, wato akwai wato shantakewar da dama daga cikin malamai. Wato idan ba Allah ya baka ilimi, ya baka kowane irin arziki a duniya. Ni yadda nake ji a jikina, yadda Ubangiji ta Allah ya bani har dan Qur'ani, gani nake babu wani mai arziki a duniya da zai mun farjini, babu shi. Dan ba abin da zan buƙata a wurinsa, ba abin da zan buƙata a wurinsa. Saboda ina ganin duk abin da Ubangiji ta Allah ya tara masa na mallakan nan bai kai har da suratul Baqara da Allah ya bani ba, bai kai ba. To wannan izzar ake so shi malami ya zanto yana da ita. In baya da ita ba zai iya faɗin gaskiya ba. Yayin da malami baya da izza, yana da karatu, yana da ilimi, amma yana ganin shi a wulakance yake, ganin yake shi kawai ya sai dai ko ana kallahu, baya da kima sosai. Saboda haka ko abin nan za a gaisa yana baya baya haka da bai arziki ko wani mai kuɗi, yana masa kwarjini, baya iya magana a gabansa, yana son gaba kan baya in yana magana. Menene shi? Me zai yi maka? Me zai maka wanda Allah ya maka wani ilimi? To idan mutum yana da wannan tunanin shi kenan ya riga ya huta. Na farko kenan. Na biyu kuma ya tuna cewa shi arziki a hannun Allah ta'ala yake. Duk yadda ka so ka tara arziki ta kowace irin hanya, matuƙar Allah bai rubuta ka cikin arziki ba, haka zaka mutu miskinan za mata rafa. Yadda Malam Abdullahi ke faɗa. Haka mutum zai mutu ba tare da ya samu dukiyar nan ba. Na uku, ka gane cewa duk abin da aiki za a cutar da kai idan Allah bai nufin zai same ka ba, sai da za a same ka. Da zarar ka samu wannan ƙarfin halin sai ka faɗa abin da kake buƙata. Abin da ake so ya zanto duk lokacin da kake wa'azi kana kafa hujjar da dalilan shari'a, ba kuma ƙoƙarin zagin mutane ko cin mutunci ko mutunci tsakanin zagi da kausa harshe. Wa'azi na kausa harshe wannan ba zagi ba ne, ko da wani ya fahimce shi a matsayin zagi, dan ba inda kai ashar ko wani abu makamancin haka. To wannan ƙarfin halin shi ake so malamai su samu. Ka rinka jin cewa arzikin da Allah ya baka na ilimi ya tsara kowane irin arziki. Domin ƙarshen kujerar shugaban kasa a gaban ka an kwabe shugabannin kasa a ƙasar nan ba iyaka, kai ba wanda ya maka juyin mulki ya ce kai ba malami ba ne yau, ba zai yiwu ba. A gaban ka kuma ka sha jin an tare ko wani an masa fashi, wani an ƙwace kaza, wani an ƙwace kaza, wani an zo har gidansa an yi masa sakaka, kai baka taba jin ba inda aka ce ga wani malami an ƙwace da suratul Bakara an ƙyale shi da sauran surorin, ba za ka taba jin wannan ba. A shi arzikin ka ya fi nasu. To wannan izzatul nafs ita ake buƙata. Wani malami cikin tabi'ai yana cikin masallaci ya miƙe kafa, sai ga wani halifa ya shigo cikin halifa na Banu Abbas. Yana shigowa sai mutane da suka yi tashi tsaye, sai malamin nan ya banza da shi kamar bai gaishe ba. Halifin kuma yana kallon sa, wancan wane ne kowa na tashi shi bai tashi ba. Sai ai malam wane ne. Sai zo same shi akan sallah, barka da yamma, aka gaisa lafiya kalau, sai ya fito da jakar kuɗi ya miƙa masa. Sai ce yau ai duk wanda ya miƙe kafa baya miƙe hannu, ai ba za su yi kyan gani. Yace da na san zan miƙa hannu haka to da ka kafa ta a kankare lokacin da ka shigo, amma tun da take miƙe hannu kuma na haka. Sai kuma sai ya ce ni kuma da ka miƙo hannu yau da suna zartar ma da hukuncin kisa, dan ya zaka hada kwaɗayi da girman kai. Amma tun da har kana ji da kanka ya nuna kenan baka da kwaɗayi, yanzu kai ne bil adama. Ni ne zama malamin da ake masa fatawa a daula. Kaga ya san abin da yake, shi sarki ya san abin da yake, malamin ya san abin da yake. Yace ba a miƙe hannu a miƙe kafa. Kaga wannan da ko kai yanzu me kafa gani zaka yi kyan gani? Ba za ka yi kyan gani. Dole inda zaka miƙe hannu kafa tana kankware, ko zaka miƙe kafa hannu na kankware, amma dai matuƙar ka miƙa su da juna haka to ko kyan gani ba za ka.
Allah shi barka lokacin. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu fi qissati al-mar'ati allati kanat taqummu al-masjid. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare ta gare shi, dangane da kissar matan nan da ta kasance ta qummul masjida, tana tsaftace masallaci. Fasa'ala anha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi ya tambaya game da ita, fa qalu, sai suka ce matat, ai Allah ya karɓi rayuwarta, ta mutu. Fa qala, sai annabi ce afala kuntum adantumuni, shin me ya hana ku zo ku sanar da ni lokacin da ta mutu? Fa ka'annahum sagharu amraha, su sahabbai suna ganin kamar sun karanta al'amarinta nan wanda ba wata mashahuriya ba mai da ta ji an kira wa annabi ma wurin ta. Suna ganin kawai da ta mutu suka zo suka yi mata da abin da ya kamata, suka sallah, aka je aka binne ta a cikin kabarinta, amma me ne sai an kira wa annabi, da dai wani babba ne haka. Kanan sagaru amraha. Fa qala, sai annabi ce dulluni ala qabriha, ko nuna min kabarinta. Fadalluhu, sai suka nuna masa. Fa salla alaiha, sai ya yayi mata sallah. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa zada Muslim, Imam Muslim ya kara a riwayarsa, thumma qala, sannan ya ce inna hadhihi alqubura mamlu'atun zulma ala ahliha, wannan kaburbura da kuke gani a cike suke da duhu game da mutanensu. Wa inna Allaha yunawwiruha lahum bi salati alaiha, amma yanzu Allah zai rinka haska musu saboda na yi musu sallah, saboda na yi musu addu'a. Kaga albarkacin wannan mata kenan. Yanzu wannan abin da sai Ibn Hajar ya kawo wannan halaccin kenan, ko da an binne mutum a kabari ya halatta ka je kai masa ne sallah. Shine malamai suka ce wannan ka je kai masa sallah halacci ne, tunda dai an riga an yi masa, an sauke ta wajibi. Wannan na faruwa da ka zo kana so ka rabota da lada na sallah, sai ka samu ai an riga an kammala, an ɗauke mutum a kai shi kabari. Bayan an binne shi an tafi, ko da kwana ɗaya ko da kwana biyu, ka je ka tsaya ka yi masa sallah a nan gurin, ya halatta. To wannan kamar taksis ne dangane da hana sallah a makabarta. Kusa an hana sallah a makabarta, to amma wannan wani hukunci ne daban, dan kana yin sallar ne ga mamacin da ke cikin kabari, ba sallah ce ta nafila ko mai ruku'i da abin da yadda aka saba, wannan an hana yin ta a makabarta. An gane ko? Wa an Huzaifa radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana yanha anil na'i. Annabi ya kasance yana yin hani dangane da anna'i. Anna'i kuma shine shela, ka zo kana bi ƙwallo ƙwallo kana kan shela wani ya mutu. Yace annabi sallallahu alaihi wa sallama ya riga ya aikata haka. To amma ba wai kowace shela ce aka hana ba. Akwai shela wadda su mutanen jahiliya suke, wadda ke kunshe da alfahari. Ana bi titi titi, ƙwallo ƙwallo, ana cewa wani ɗin nan mai kaza ɗin nan mai kaza ɗin nan, a faɗo wasu abubuwan ka. To jama'a ya mutu fa, ya kamata a zo wajen jana'iza. Sai kuma a wancan titi, a wancan titi, to irin wannan shari'a ta hana. Amma labarta wa mutane dan su zo wajen da za a binne shi, wannan babu laifi. An gane ko? Eh.
Ya sanarwar da ake ta da rediyo sai bayan an yi jana'izan ko kuma kafin a yi?
Eh. Idan an yi ko a masallatai ko abin nan, duk sanarwar da za a yi dan dai cewa wani ya mutu, wannan babu wani haramci a ciki. Dan mutane su zo wurin jana'iza kafin a yi.
Amma da hoton a talabijin a nuna da hotonsa a talabijin a nuna.
Eh? A wannan kuma daban. Amma sanarwa kawai ba sanarwa shikenan, ba buƙatar sai an sanya hoto. An gane ku? To zo sai kan hadisin ƙarshe. Wa Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam na'a an-najashiyya fil yawm alladhi mata fi. Annabi sai da mutum tabbata gare shi yayi sanarwa dangane da Najashi a ranar da ya mutu. Wa kharaja bihim ila al-musalla, ya fito da sahabbai zuwa ga musalla, wurin da ake sallah ta Idi. Fa saffa bihim, yayi sahu da su, wa kabbara alaihi arba'a, yayi masa sallah, yayi kabbar bari guda huɗu. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito. Gobe sai mu tashi kan wannan hadisi insha Allah ta'ala.
Malam, hadisin saman faka annahu sabru amra.
Eh. Eh, kamar su sahabbai sun karanta al'amarin ta, suna ganin al'amarin ta ba wani babban al'amari ba ne, ba ta cikin manyan mutane.
Ina nufin wanda ya ina nufin.
Eh, marwayin hadisin ne yake faɗin wannan magana, sai daga cikin ruwatul hadisi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tambayar farko yana tambaya ne dangane da rubuta sunan mamaci akan kabarinsa. Wannan baya cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, rubuta suna a cikin kabarinsa. Abin da yake tabbatacce, bayan an riga an gina kabari an binne mai shi a ciki, kamar yadda muka faɗa da su cikin karatu, tudun ƙasar ba a so ta wuce ɗani ɗaya. To bayan an yi wannan, akan sanya alama ta dutse, a ɗauki hoge a ɗora a wajen kansa, Wanda wannan alama ce ta zaka gane kabarin dan uwanka da shi. Haka annabi yayi ga kabarin waɗanda aka binne cikin dangin sai ya ɗauki abin nan ya sa dutse ya ce dan in gane kabarin dan uwana da shi, sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan shine ya dace da sunna, da ana rubuta suna da annabi ya rubuta. Da haka wannan shine shi. To wannan ita ce tambaya guda ɗaya kawai da take rubuce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A kan ina tambaya dangane da faɗin kabari.
Eh.
Wani lokaci na kan ga idan an sa an tona rami ma mamaci an saka shi, inda za a ce kamar a cire shi abin zai ba da wahala sosai. Shin haka ya kamata kabari ya zama ko kuma dai in an faɗaɗa shi yadda ba zai mutu ba?
Abin da ba a son a ce an yi shi dan matsatsi sai da sai an tura mutum, ba haka ake yi ba. Za a dan yalwata masa gwargwado da za su kai ba ta kai dai ai kato ba ya zanto wurin zama ne ko wani abu makamancin haka. Yadda zai sa shigar da mutum shi kenan ya wadatar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A tambaya ta mana game da maganar cewa idan mutum yana aiki yake na haramun.
Eh.
A musulman sukan yi guduma wajen bashi ƴaƴansu. To kuma wani gaskiya wani lokaci aka samu wanda suka ɗan yi karatu suka yi duba wajen ba da ƴaƴansu ko don kuɗi ko don wani abu game da wannan. To gaskiya wani ya kamata ku kira game da irin wannan al'amari don su akan kawo illa wa malamai ta wannan fanni saboda akan ce su malamai su ne makaɗaita kan wannan al'amari.
Abinda annabi yake nuna wa cikin hadisi, za a takum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Mutumin da bai zo wurin ku ya zanto kun amince da addininsa, kaga abu na farko kenan. Na biyu kuma ɗabi'unsa, wato halayya ta da take da ita, to wannan shine ake baiwa aure. Wannan shi kuma ya kamata mutane su yi ta. Amma idan mutum ya zanto kawar duniya zai kalla wajen aurarsuwa, to wannan kuma ya saba wa yadda ya dace kenan. Sai ka bai mutumin da ba zai gane kimar yar da kawai ta zama. Ina ganin kamar sayan ta yayin da shi yana da kuɗi. Da ke zai jiya mata daɗi lokacin da take yarinya yar autan mata, bayan ta kwana biyu sun haihu kuma shi ne mai da ita ba kowa ba. Dan yana ganin kimar ta auren sa kamar riga ce, ana canza ta da ake canza riga, bai san kimar mace ba.
Salamu alaikum.
Na.
Ana kamar misali mutum ya sayi gida ko kuma ya gina yana so zai koma sabo.
Eh.
Shin menene musulunci ya tanada wajen aiwatar da wasu abubuwa wanda Allah zai iya karɓa albarka cikin wannan samu da ya yi kafin ya shiga wannan gida ake so ya aiwatar?
Ba wani abu da aka tanada na cewa in kayi sabon gida ko sabon kanti za ka je ka karanta kafin ka shiga. Shari'a ba ta tanadar maka komai game da wannan ba. Sahabbai sun yi sababbin gidaje, waɗansu sun yi hijira sun zo Madina ba su da masauki, daga baya suka samu gidaje. Ba taɓa samun ɗaya da ya ce wa mutane ku zo mu tare mu sauke sura kaza ko aya kaza ko kaza ba. Amma dan neman albarka mutum na iya karanta Qur'ani a gidansa. Wannan baka cewa kuma dole sai an karanta kafin a shiga, kana cikin ma za ka iya karantawa. Bayan ka shekara aru aru a cikin ma za ka rinka karantawa. Ko musamman suratul Bakara da annabi ke nuna cewa shaydanu sukan fice daga gidan da ake karanta suratul Bakara a ciki. Amma ka sanya wannan ya zanto sharadi ga dukkan wanda ya sabon gida, to wannan ya saba wa sunna ko.
Malam ba ta wasu.
Ko aka tace. Na.
Malam game da maganar auren nan. Ya zama an samu an tabbatar da addinin shi yadda yake da kuma halayen shi, amma sai zama ainihin income ɗin sai zama shi ma'aikacin ne, sai to ya kuma za a iya inheriting da wannan auren?
Kasance shi ma'aikaci ne? Na inshora? Allah shi kyauta. Sai?
Muna ganin cewa mutum da addini suka kuma irin halaye.
Ya kai ka tabbatar da addini kuma tun da na cikin inshora. Kamar tun ka da wara ke. Wato irin waɗannan abubuwa da suke cike da riba, akwai abubuwan da suke larura ne shiga su. Yanzu misali kaga banki akwai wani nau'i na larura wanda a iya fakewa da shi, amma inshora babu wata larura na musulmi ya inshora. Babu ita. Ka fahimci wannan da kyau? Mutumin da ke wannan kamata ya yi roƙon Allah ya zaɓa masa wata sana'a mai kyau ya zai canza ta. Dan ba wata larura shiga cikin inshora. Dan abin da ke cike da tata da kuma inkarin kaddara. Me inkarin kaddara? Kai baka yadda ba kai hadari kai hasara. So kake da kai hadari ayi ne. A biya ka. Shi kuma Allah ya tsaro rayuwar ya jarrabe ka da hadari, ya jarrabe ka da samu, ya jarrabe ka da rashi. Kai ko baka san wannan rashi din.
Abin mamaki na ne, an samu wanda ya ba da auren kuma imamin ba.
Ai duk wannan wace wannan kar ka ce mana wanda ya bayar, kar ka faɗi sunan kowa a nan. Abin da nake so ka gane, duk lokacin da zaka yi fatawa ka tambayi hukunci. La ta'arrab lil asma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana shiga gana akwai wani adadin shekaru ne da a kaburbura da ake kaiwa kafin a gina gidaje a wurin?
Babu.
Shari'a ba ta iyakance wani adadi na shekaru cewa idan makabarta ta kai shekara kaza shi kenan ta zama ba makabarta ba.
Matuƙar an ce da wuri ya zama makabarta shi ke har abada makabarta.
Ai ba za ka ce har abada ba. Har dai wannan karnin ya yanke, ai kila yanzu nan inda muke zama kabari ne nan. Amma muna tabbas. To ai ta iya wa ka gari guda ya tashi daga inda yake ya sake wani wuri. Bayan waɗansu shekaru kuma ya sake dawowa, lokacin da aka sake dawowa kila zo a zauna inda makabarta ce a da. Amma saboda shekaru sun shuɗe yanzu ta zama ta saje da sauran yankunan ƙasa. Amma mutukar makabarta suna nan ba ta saje da sauran ɓangarorin ƙasa ba, sunanta makabarta, ba halatta a yi gini cikin ta. Abin da kawai aka halatta sai in makabartar ta kafirai ce ba ta musulmi ba, ta zo ta muku alƙakai cikin gari, kuma kuna son ku ba da gidaje, kuma gashi makabartan kafirai ce, duk sai ku tone kasusuwan arna ku je ku hakura bayan gari ko cikin gari. Haka annabi ya a Madina inda masallacin sai yanzu da makabarta ce ta kafirai, aka tone kasusuwan aka je aka watsar a wuri, aka cike da wata kasa. Amma makabartar musulmi ba za a yi mata haka ba. Dan karya su da zo kan hadisin gobe yana jin insha Allah. Karya kashin mummuni lokacin da yake mace daidai ke da karya lokacin da yake da rai, kamar yadda annabi ke nuna. Dan haka ba a yin ta'addanci ga makabarta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina ga kuma tambaya na ta farko shi ne hukuncin a kasantuwar idan ranar sallah ta yayi ba za a kan da bayan mutum ya da masallaci an fi son ya fara cin abin a cikin abin nan ya ne ya gaske wannan.
Eh, gaskiya ne, haka yake a sunna.
Na biyu kuma kasantuwar wanda ya yanka da yawa ga Imam ɗinsa ya yanka ko kuma sarkin gari ya ci bayan sallah.
Eh. Eh. A ba ta akai wanda yanka kafin Imam ba. Hadisai da suke magana wanda yanka kafin a yi sallah. Ka fahimta ko? Duk wanda ya yanka ragon sa layya kafin a yi sallar idi, annabi ce to wannan inna ma huwa lahamun qaddamahu li ahlihi. Kawai nama ne na yau da gobe, naman mai a bai wa iyalansa. Ba ya da layyar komai. Wanda ya dace da laifi ne wanda ya yanka bayan an yi sallah. Idan aka riga aka gama sallah, ko liman ya yanka ko bai yanka ba, ko sarki ya yanka ko bai yanka ba, za ka yanka ragon ka kuma layyar ka ta yi.
Duk da sai mai.
Kana fahimta da kyau?
Eh, za ku ne kasantuwar wato yankan da Imamu suka a masallaci a idi kan da ba kuma da kuma yanka a wajen.
Yawwa. Wannan sunna ne, haka annabi ya tafi da ragonsa bayan ya sauko daga sallar idi, ya yi hutuba ya kare ya yanka ragonsa. Da haka limamai suke zuwa su yanka, amma ba ta aka yi in ka riga ka yanka ba naka baiwa. Matukar an gama sallah an ce assalamu alaikum, ka gama ka zo ka yankan ka yankan ka yi. Ko da liman bai riga ya nashi ba. Ka fahimta ni da kyau? To.
Assalamu alaikum.
Ko da wannan shine abin da Imam Bukhari ya yi babi akai, cewa man zabaha qabla salati la da layya, amma wanda ya man zabaha ba'da salati, kaga ba a ta ba'da zabhi imami, a ba'da salati ko qabla salati, nan kawai Imam Bukhari ya tsaya. Na'am.
Allah ba da wani ina so kamar bayani game da zaman masauki na mutuwa da a yi kwana uku na ana.
Jiya ba ka zo ba? A an yi jiya. Eh, an yi magana a jiya.
Assalamu alaikum.
Abin da muke magana a kai shi zama da ake na makoki ba shari'a ce ta sanadin shi ba, al'adu ne. Kun gane da kyau? Su kuma al'adu ko da wani lokaci in sun suka da shari'a ƙoƙari ake a riƙa rabuwa da su da kaɗan da kaɗan da kaɗan har a zo inda an rabu da su gaba ɗaya. Abin da shari'a ta tanada za a yi wa mutum ta'aziyya a duk inda yake, kuma ta'aziyya ba ta iya kantuwa da kwana uku. Hadisin da yake nuna ta'aziyya bayan kwana uku babu ita, wai sai zanto kamar fami kai wa mutum ma ya manta da mutuwa kuma ka tuno masa ka kai shi kuka, wannan hadisin da yake ne bai da asali. Daga nan zuwa shekara ɗaya in aka yi wa mutum mutuwa ko ku haɗu sai bayan shekara ɗaya ya halatta ka masa ta'aziyya, kuma kana da ladan kayi ta'aziyya. An fahimta? Mutuwa babu tsufa a cikin ta cewa ai an daɗe da yanda yanzu ba ta na yi ta'aziyya ba. Ya danganta yaushe ta gamu da mutum. Wannan duk mun yi bayani jiya, sai kuma lokacin inda darasi ya sake bi da kai.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam, game da maganar da hadisi din da aka dazu. Akwai wani hadisi da ban san ingancin ta ba da yake magana kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan tashin alkiyama za a zo da jarirai a raba kashi biyu, a ce wasu ku jama'a da ku da kuma sai su tawaye su tafiya, sannan a ce to wannan ko da dama an masa bayan kasa za su yi taurin kai, wasu kashin ku a tura su wasu kashin kuma su zuwa cikin su guda da sun kama hanya sai a aljanna. Menene gaskiyar wannan magana?
Wannan ba shine abin da yake tabbatacce ba a sunna. Abin da yake tabbatacce a sunna, jariran musulmai gaba ɗayan sayan aljanna ne. Haka annabi yana cikin hadisi. Imam Bukhari ma yayi babi wanda yake nuna cewa to yaya ƴaƴan kafirai fa, man Dawud na ƙyale ka ne wai sai wata rana in sake bi ta kanka. Yaya ƴaƴan kafirai fa su kuma za su yi aljanna ko ba za su yi gaba?
To Imam Bukhari sai babi amma bai yanke hukunci ba cewa shin ƴaƴan kafirai idan sun mutu za su yi aljanna ko ba za su yi gaba, sai ya shiru a haka. Karkashi sai kawo hadisi da annabi ke cewa ya jari Annabi Ibrahim yana sama ta kaza, kuma tare da shi akwai auladun nas, ƴaƴayen mutane da duk suka jarirai da suka mutu kafin su balaga, shi ke kula da su a kan gurin. Ka fahimta ko? Sai Imam Bukhari ya ce abin da yake nufi da bai yanke hukunci ba kalmar nas nan kaga ta faruwa har kafirai ƴaƴan su ma suna kan ko ba kan waɗansu kuma sa iya fakewa su ce ai wannan nas am urida bihi al-khas, lafazi ne am amma ana nufin ke batattun mutane da su ne musulmai, dan su ne nasu sun bayan kasa wanda ba su ne zama nasu nas bai zama cikakken mutum ba in mutum bai zama musulmi. To kaga wanda ke da shi ne abin da yake abin nan. Wannan imtihani dai suna magana ne kan cewa wanda suka mutu a lokacin jahiliya suna ake ta za a musu imtihani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Daga ku guda biyan nan da kuka magana shi kenan. Sun sa a cikin duhu ke bana gane wani da wani ne. To amma daga guda biyan nan ci gaba me kace?
Kamar akan na lahiya da ya wuce.
Eh.
Idan an yanka ragon a ranar lahiya aka rataye wani tashin naman da kwana, shin akwai wani tsammanin samun lada ne akan ajiyewa ya kwana ko kuma a'a ba wani?
Ba lada ba zunubi. Kawai da ko?
Mutum zai iya ragewa a ranar.
Da. Eh, in yana da za mu kawo mai laifi ba, in kuma ajiye shi har rabon ya tsare gobe ya yanka ya abun nan ya raba na kai laifi ba. Shi da naman ya fi daɗin rabawa ne bayan rabon ya san tsane an rataye shi shi ne kawai, amma ba wani abun nan ba ne ba. Ba wai shari'a ta ce tilas kai haka ko kai haka wannan da shari'a ta ƙyale maka ƙofa a buɗe. Kwana uku nan dai kwanaki ne an bar maka ƙofa a buɗe. Abin da ake buƙata kai yanka. Cewa dole sai ka raba naman a ranar ba a ce ba ka iya bari sai wata gari ba ka iya rabawa a ranar, duk wanda kai yayi daidai. Abin da ake buƙata kwanaki ne na zikirin Allah da cin nama, haka Abdullahi da Umar ya ce. Ce kowa ya ci nama ya ta zikiri.
Ranar da kuma tsanani ba ma misali idan baka yanka ba ranar don saboda neman arahan dabba, don saboda ta iya yiwuwa kamin sallah ɗin suna da tsada, sai mutum ya bari kwana ɗaya bayan sallah ko kwana 2 sai mutum ya saya duk kallon sai da wanda yanka ranar idi.
Ibn Hazm dai ya yi wani tawaye ya ce duk wanda bai yanka ranar sallah ba to akwai ta cewa. Amma dai ya ce ma Malik bin Anas sun ce ba komai, ko kwana uku nan ne babu komai, wadansu ma suka ce har ƙarshen wata ne. Ko yau ka yanka yayi, amma dai gaskiyar labari wannan kwana uku. Saboda haka da mafi inganci ko ranar sallah ko wace gari da kwana ɗaya ko da kwana biyu ka yanka ko da kwana uku duk yayi, amma bayan wannan to akwai kuma ta cewa. Ibn Hazm ya zafa fa ƙwarai ya ce shi ba ruwan ranar Idi kawai, dan ya ce annabi ya ce yawmun nahari, bai ce ba ayyamun nahari, rana ɗaya ya bayar shi ne ranar Idi. Daga kai shi kenan wai kun san bana iya gane. To bari mu.
Ba da zai wani akwai ke.
Ai ma da
Alƙawarin da aka yi wancan zuwan da.
cewa me?
Shin a game da kasa da kake za a biya game da kan
Da za ka lafiya.
Shin an sa lokaci ne kuma za a faɗa nan gaba?
Gaskiya ne. Za mu tattauna daga gobe da aka za mu tattauna da masu tsara wa'azi kan yadda za a tashi. Gaskiya wannan na san na wannan alƙawarin kuma insha Allah zan cika a wannan zuwa. Amma gobe sai a sanar da wace rana ce aka zaɓa kuma a ina ne za a yi bayan mun tattauna da masu tsara wa'azi insha Allah.
Wani lokaci na taɓa yin
Eh?
yau da ya
Eh to tunda ba shi sai ku bi shi da kaɗan kaɗan ko inda mu rama wannan da sifatu salatin nabi din sai mu ga kuma ya za mu rama sauran. To.
Salamu alaikum. Abin da muka samu yanzu shi ne ₦3,618 da kuma. Shi ne abin da aka samu yanzu aka saka da kai. Kuma insha Allah akwai abin wanda insha Allah za su sake ba mu wani gudunmawa gobe. Insha Allah ya
Allah saka da alkhairi. A gaskiya har ban san abin da zan faɗa ma yan uwa ba dangane da ƙoƙarin su wajen ganin dai matsalar da ake samu ta wuta ba ta hana karatu ya gudana ba. Dan waɗansu su yau a nan suka yi ni gaba ɗaya. Waɗansu suna ƙoƙarin nemo dizal, waɗansu suna ƙoƙarin su ga janareta ya tashi da sauransu. In na tausa musu ƙwarai da gaske, Allah saka musu da alkhairi. Musamman su Malam Zakariya, Man Dawud, Malam Ibrahim da sauransu, Allah saka kowa da alkhairi bisa kyakkyawan niyyarsa. Kuma dai insha Allah da yadda muke sa rai din da ya zuwa gobe mu ga wannan matsalar ta yanke insha Allah ta'ala. Allah dai shi taimake mu.
Insha Allah ku zai dinga tsara samu dan Allah. Ko da kuɗi bai kamala wajen Allah ko za ku ne za a je a samu.
Insha Allah. Shi dai amfanin babban generator saboda zai samar da har ruwa tunda akwai bohol kuma ga ana fama da wahalar ruwa kuma za a zo ka ga ba ruwan alwala ba daɗi. Allah dai ya taimaka mana gaba ɗaya.